أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku fatan alkhairi da fatan kuna lafiya. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta. A kamar yadda kuka saba, muna kawo muku shirye-shirye da magunguna da tambayoyi da kuke yi, muna amsawa iya daidai gwargwadon fahimtar mu. Allah shi datar da mu. A yau zan yi tsokaci ne kamar yadda 'yan uwa suka dingi bayani, suka dingi bayani akan abin da ya shafi alaƙa da take tsakanin mace da namiji. Mace da namiji alaƙa ce mai ƙarfi, kuma alaƙa ce mai asali, kuma alaƙa ce mai tarihi. Allah subhanahu wata'ala, wanda shine create, wato wanda shine ya tsara halittar ɗa namiji kuma ya tsara halittar ya mace. A cikin hikimarsa da ikonsa sai ya ba da damar cewa namiji zai iya auren mace, ba mace bace za ta auri namiji, amma a addinin da muke yi na Islam. Wannan kuma tsohon tarihi ne, tarihi ne da ɗaɗɗe wanda yake cikin wannan ɗabi'a ta ɗan adam. To, masu tambaya suna ta tambaya akarami ka musamman mata, yaya muke ganin wasu mutane suna kashe mana kuɗi, suna kashe mana kuɗi, za su kama mana gidan haya, mu mun baro gidan iyayenmu, ko mu mun zama mun fito duniya ga daga suke gaya min wallahi su sun fito shaƙatawa ne, ko kuma mutum ya ɗauki yarinya ya aje ta hotel ta wata 2, wata 3, yana biya mata kuɗi, yana ba ta abinci, yana biya mata kuɗi, yana ba ta kuɗin kashewa. Amma da zarar yarinyar nan ta ce masa, to a da wannan kuɗin da kake kashewa kake kaza, me zai hana mu yi aure mu zauna? To ɓata wasu ta. To ku yi haƙuri masu wannan tambaya. Abin da nake so in ce muku a nan shine ba aure yake so ba. Ƙila yana da mata ɗaya, biyu, uku, huɗu ma. Shi wannan sheɗan ne ya ƙala masa koko ya rataya masa cewa shi in bai yi zina ba ba zai ji daɗi ba a rayuwarsa. Shi yasa ba a son ya zamanto ka bar zuciyarka an ɗiga mata wannan ɗigo da ake bayani. Wato idan wannan ɗigo ya riga ya zama cikin zuciyarka, ka ci gaba da aikin sabo, ka ci gaba da aikin sabo, ɗigon baƙin nan da ke cikin zuciyarka kamar farar takarda, haka zai tana so ya tana so ya nashe wannan takarda gaba ɗaya, sai zuciyar taka ta zama baƙin ƙirin. Sai ya zamanto zuciyar taka ta zama kamar kofi, wanda kofi a haka yake ake zuba ruwa. Amma idan aka kifa kofi aka zuba ruwa, zai shiga? Mustahilun, har abada, impossible. To in zuciyar namiji ta zama haka, ya zama tantirin mazinaci. Biliyoyin kuɗi, miliyoyi zai iya ɗauka biya miki Dubai, biya miki, amma wala ba zai iya auren ki ba. Wannan ɗan abin da na sani kenan akan wannan. Sannan kuma kamar akwai hadisi na manzon tsira sa salama yake cewa dama ƙarshen duniya haka fasadi, barna, iskanci da lalata su ne za su shiga ko'ina. Fitsara da lalata wanda ma har duniyar ba za ta watse ba sai akan mutane fajirai. Yanzu dai ku duba, kullum yana ba da misali da TikTok ɗin nan. Ku duba yadda ake bas, ni daga shiga na duka ban yi sati ba. Ku duba yadda ake tallar tsiraici da musulman da wanda ba musulman ba, yadda ake lalata, yadda ake mutum ya ɗauki iskanci da kanshi a bidiyo, ya ɗauki fitsara, ya ɗauki lalata da kanshi kuma ya tura wa duniya. Ai kun ga abu ya zo ƙarshe. To Allah ka sa mu cika da imani. Sai abu na gaba, su kuma maza sukan ce, a su dai har ila yau matan sukan ce mu, to yaya za a yi? Sorry, maza suke ce mana, mala ya za a yi mu gane mace ce take son mu kuma da gaske take son mu, muna tare da ita? To inda za ku gane shine hanya ɗaya zuwa biyu.
Na farko, ku ce za ku tura iyayenku gidansu domin a ji magana, tunda abin an baddala. In a addini ne ake magana, dama tun kafin ka fara magana ita in ka ganta dama za ka je ka zauna ko ka tura da iyaye, wacce na gani ina so, an mata miji, in ba a mata miji ba sai a baka izini ka je. A addinin musulunci yake magana, amma da yake yanzu an baddala abin gargajiya yake, sai kun shaƙewar ku, kun sheƙe, kun sha lobayyar ku da suwitunku da cakulet ɗinku da gorubar ku, sannan sai daga baya a ce za a je a yi magana. To in ma wannan ɗin ne sai ka ce ka ta matsa mata ka ce za ka tura, to a nan za ga tana goce-goce. Eh, ai ka ga yanzu ba a gama kaza ba, in aka yi kaza ita ma so yake ku dan gama shirye, tana ta wani haka yadda ka san an shona mata shokin, haka za ka tana ta maka motsi motsi duk lokacin da kai maka, to bata shirya aure ba, yaudarar ka take. Wata maganar banza. Idan namiji ya nemi mace bai aure ta ba, a ce cikakken mayaudari, ya ci amana. Amma idan ita ce kuka dingi soyayya da ita, ka haƙura ba za ka yi karatu ba, ko ka jira ta ta gama karatu ba ta aure ka ba, sai a ce a ita ai farin jini gare ta, samari gare ta kala da ya kwalla mata farin jini muguwa. Za ki gane ke ma za ki haihu ai. To wannan shine takaitaccen bayani akan abin da ya shafi matan da ake ajewa ba aurensu da kuma mazan da za su gano cikin sauƙi cewa wannan yaudarar su take ba aurensu za ta yi. Muna muku fata alkhairi. Allah ya shirya da 'yan matanmu, Allah ya shirya da zawarawa mu, Allah ya shirya da samarinmu, ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Muna muku fata alkhairi. Allah ya haɗa kowa da masoyansa, Allah ya muku albarka duk inda kuke a duniya. Ma'assalam.